Assalamu alaikum warahmatullah. Ministan harkokin wajen Egypt zai iso Niger yau 22 ga wannan watan da dare wajejen 23h40, wajejen da kahin ƙarfe 12, kuma gobe 23 na juillet zai yi ziyaran shi ta rabin wuni, tunda da safe ne zai fara aikace-aikacen shi, sannan ƙarfe 4 ya bar Niger. To, abubuwa ne da yawa wanda suke cimma 'yan Niger tuwo a ƙwarya, shine na rashin girmama ƙasa. Ministan na harkokin wajen Egypt zai iso yau da dare, sannan ministan namu na Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré shine da kanshi zai ta hilin jirgi ya tarbe shi, su kai su otel. Babu wani aiki da za a yi a yau da dare. Tawaga za ta sabka ta Egypt Niger, a kai su otel su yi bacci, aiki gobe ne za a fara shi. Ana menene kenan ake buƙatar ministan da kanshi na harkokin waje namu ya je ya tarbi bako? Wannan mun zo mai magana wannan abun a gaban wannan bidiyon. Sannan a goben demi-jour ne zai yi. A ciki akwai za a yi wani taro na harkan kasuwanci wanda tawaga ta mu ta Niger za ta zo ta riƙa ma tawagan Egypt bayanin abubuwa da ke da akwai a cikin Niger wanda za a iya kamawa a yi hulɗa na kasuwanci da sauran abubuwa. Abu ne mai kyau. Amma matsala a nan wai an tattaro ministar 11. Ministar 11 za su zo a gaban ministar ɗaya, kowane a bashi minti 5 don ya faɗi abun da yake gani ko kuma abun da Niger take da. A cikin wa'annan ministocin 11 akwai minister na santé, minister na safari aviation, minister na kayayyaki équipement, minister na energy, minister na mine, minister na urbanism, ministrori diyawa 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 guda 11, da ƙarin mawai premier minister Ali Lamine Zeine da shi kuma ƙarin Bakary Yaou Sangaré, kenan minister 13 za su zo su zamna a gaban minister ɗaya tak na Egypt. Ya zo da tawagan shi, muna yi mushi bayani. Wannan ya da kai ƙasa ne, wannan rashin sanin mutunci ne, wannan rashin sanin aiki ne. A minister nan guda 11 duka babu wani masani ko kuma wani ma'aikaci daga cikin minister nan wanda za a iya bashi minti 5 ya zo ya yi présentant opportunité d'investissement na ministère kin da akwai? Babu. Dole sai ministrorinmu nan guda 11. Ya ne ministrori kuke ji a ce minister ɗaya kaɗai ya zo, amma an tattaro minister 11, kaman ba kuma san me kuke ba, kaman ba kuma san aikin ku ba? Wannan zub da mutuncin ƙasa ne. Ministrorinmu kenan, ministrori ne kawai na ɗaukan hoto, ba ministrori ba ne na aiki. Tunda ni dai en tant que minister, gaskiya ba za a ce ba in yarda wai don wani minister wanda ba ma département ke ba ne. Haka ne, minister suna da alaka da juna. A ce in za a yi mishi bayani a cikin minister kenan babu wanda zan iya aika mishi, to wannan amma gaskiya rashin sanin aiki ne. Mu dawo bisa maganar tarban shi wannan minister na Egypt. Da Tonton Bakary Yaou Sangaré ya zo Egypt, minister kinan bai tarbe shi ba daga aéroport. Sannan kuma da Tonton Bakary Yaou Sangaré ya bar Egypt, minister kinan bai raka shi ba, wani mataimaki kawai aka aika mai. To ya ne kai yanzu Tonton Bakary Yaou Sangaré kake ji na cewa da ka zo Egypt wannan mutumin bai yi considérant ka ba en tant que minister na ƙasa, kenan bai yi considérant ma ƙasan ka ba, kuma yana care lokacin da kuka zo, bai zo ya tarbe ka a Egypt ba, kawai ya aiko ma'aikaci da wasu mota guda biyu. Amma yau za ku je ku tarbe shi kuma kawai ku kai shi otel ya yi bacci, tunda ba aiki ba ne za a yi yau, tarbe ne. Ya ne kuma har ake zancen wai a kai shi ya je ganin shugaban ƙasarmu General Tchiani? Nigeria sun yi jiya visit kin shi wannan minister, sun yi accord da yawa, sun yi rencontre da yawa na 'yan kasuwansu da 'yan kasuwan Egypt. Abu ne masha Allah, mun yaba musu. Amma su ma yau da sai muka gani sun kwafsa da suka kai wannan minister kin ya je ya yi muƙabalan President Bola Ahmed Tinubu. A cikin program kin Niger akwai cewa shi ma wannan minister kin gobe kafin ya bar Niger zai je ya muƙabalan President General Tchiani. A nan menene kuma za a zo a ce an sa Premier Minister Ali Lamine Zeine? Niger ce duka fa aka kawo ma wannan bawan Allah. To menene Egypt ta ma Niger da za mu bata wannan girman? Menene shi wannan minister kin ya ma Niger da za mu ba shi wannan girman? A kawo mishi minister 11, a ba kowanne kawai minti 5, wani irin kallo ne za su yi mana in ba kallon raini ba? Menene minister kin yayi mana wai har a ce a primature ne za a yi wannan taron? A Affaires étrangères babu inda za a iya wannan taron, ko kuma a Radisson Blu babu.
Mu riƙa respectan institut kinmu étatique, mu riƙa respectan poste kinmu na ƙasa. Premier Minister Ali Lamine Zeine, wani abun normalement ba aikin shi ba ne, ba ya shiga cikin wannan hayaniyan. Tonton Bakary Yaou Sangaré, kun zo Egypt, ministan na santé ya zo Egypt, ministan namu na defense ya zo Egypt, Colonel Abdurrahman lokacin yana ministan na jeunesse ya zo Egypt. Akwai cikin ku akwai ma wanda ya ga Premier Minister na Egypt, ballanta na shugaban ƙasa. Amma ku yanzu kun zo za ku ɗauke shi wai ya je ga shugaban ƙasar mu. Mu muna da jalousie na cewa manyanmu, ministrorinmu ba su kare mana ƙasarmu. Kuma wallahi ku faɗi abin da za ku faɗi, mu da kuke cewa muna hitawa muna burya a réseaux sociaux, wallahi mun hi ku son ƙasarmu Niger, mun hi ku valorisant ƙasarmu Niger fiye da yadda ku kuke yi. Yau sai mu sha rantsuwa, mu sha Alƙur'ani na cewa babu minister ke a Niger da ya yi mu masu haukan nan a bisa réseaux sociaux san ƙasa, ko kuma da ya yi mu masu haukan nan a bisa réseaux sociaux jalousien mu ga ƙasarmu ta yi abun kirki, tunda ku ne kuke riƙe da poste, amma kuma ban da zub da mutuncin ƙasa ba abin da kuke. Ministan na Affaires étrangères zai zo, zai haɗu da ministar 13 na Niger masu ɗaukan hotuna, tunda gaskiya daga yanzu ko ministrori ne na ɗaukan hotuna, ba ministrori ne na aiki ba. Za a je a yi signer référendum d'entente, ba wai signer contrat na aiki ba, référendum d'entente za a yi signer. Sai da aka kawo ministar 13. Daga ƙarshe ministarkin da ba abin da ya yi mana. 'Yan Egypt 'yan tayi daɗi ne, ba su kama ma ƙasashen Afirka sai sun ga ƙasashen sun warware. Lokacin muna abun kirki ko kuma lokacin muna wahala ba su taɓa tuntuɓar mu ba, sai yanzu da ke ta yi daɗi, AES ta kama tafiya, sun aiko babban tawaga. Sannan wannan tahiyan da shi ministan Afirka ta Niger ya yi ba lillahi billahi ba ne. A cikin tafiyan akwai suna da candidat wanda zai ɗauki UNESCO. To da shi aka hito wannan tawagan da ana yi mishi campaign duka ƙasashe guda biyar kinnan da ministan kinnan zai bi, suna tambayan a ba su yarda na cewa ƙasashenmu za su zaɓi Egypt da a bata shugabancin UNESCO. Zub da mutunci ne malheureusement muna ta ganin shi daga manyanmu, daga ministorinmu. Allah ya kawo mana canji a ƙasarmu Niger. Allah ya samu dace.